Ba. Suka a cikin yaran ba yanzu ga sun tafi da yaro guda ɗaya kuma.
To, akwai wani abu da suka ce maka suke nema ko suke zargin mai gidanka da shi?
Eh, wasu zo da wani yaro wai ayatu ne, ban taba maganin yaro ba ma. Eh, wai yaro criminal ne wai kace suka zo da shi.
Haka kuma wasu da ake zaton 'yan fashi da makami ne sun harbe wani direban bus a kan hanyar Talla zuwa Bantaje ranar Lahadin da misalin ƙarfe 8 na dare.
Suna wucewa kawai da misalin irin ƙarfe 8 nan kawai suka harbi moto, sai ya sami wannan yaro. Kuma wannan yaro ɗan Wukari ne, maƙwabcinmu ne a nan a Bantaje. Ya zauna lokacin gudun guje-gujen nan, ya zo ya zauna kusa da mu a nan. To sun koma Wukari kenan, sun zo kasuwan Tella sun siya shanu suna dawowa kawai aka harbi moto. To zuwan an ɗauki yaron an kai shi asibiti. Na farko wanda aka kashe shi, shi wannan bazanfarin nan wanda suke tare da shi suka ce ai da gangan hukumar da suka yi harbi. Daga rikicin da aka yi na canji aka kashe wani direba, to lokacin da aka ce kowanne ɗan sanda tashi hanya. To bayan tashin su kuma sai wannan abu sai ya bullo. To ma in dai ma fashi ne, ai fashi kan ana tare kowane mota ne, ba wai lalle sai motar shanu ba. Motar shanu ana samun kuɗi a cikin motar shanu ne? Ba a samun kuɗi a cikin motar shanu. Abin da yana da nasaba da haɗin bakin su da su da Jukunawa ne. Ni ina kira ga hukumomi, jami'an.